Dan da mutum ya auro uwarsa take yake gidan.
Agola.
Agolar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa, agolar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin baban Annabi sallallahu yana auren mahaifiyarta Ummu Salama. Ita ce har wata rana ai take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za ka ƙara aure ina so ka aure Zainab ɗiyata. Ita fa Ummu Salama din, wai za a yi mata kishiya to a auri ɗiyarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta ya ce, ai banda ma ni na ke na aure ki, ‘'ya'yanki ‘ya'yana ne, sannan babanta Abu Salama ta ɗan uwa ne na shayarwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato saboda irin yadda ga adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take ganin to yanzu in har manzon Allah zai ƙara wani auren, to ya kamata ya auri ɗiyarta, don ta san zai mata adalci. To wannan matar Zainab ɗin, ita wannan yarinyar agwazar gida Annabi sallam, Zainab yar Abi Salama ta ɗin nan, ƙara ta ce, da kalatu ala Ummu Habibata radiyallahu anha, na shiga wajen Ummu Habiba, Allah ya ƙara mata yadda. Ummu Habiba nan zaujin Nabi sallam, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Ita Ummu Habiba ɗin ce Ramla bintu Abi Sufyan. Na shiga wajen Ummu Habiba hina tuwaffa abuwa Abu Sufyan bin Harb radiyallahu anhu, lokacin da babanta ya mutu, Abi Sufyan dan Harb, sai ni shiga wajenta. Fara alfi tayyibin fihi sufratun khalwaqin aw ghairihi, sai na shiga na gaje wajen ta, sai aka kawo mata turare. Turaren yana da ɗorowa ɗorowa, wato yana da kala kenan. Yana da mai mai, aw ghairihi ko waninsa. Fadahanat minhu jariyat, sai ta ɗiba ta shafa ta shafa ta shafa, sai ta sanya ji abin nan bai wata ta ɗiba ta ɗan shashafa mata ita ma. Summa massat bi aridi biha, sannan ta shafa kuma tunta da sauran duk inda ya dace ta shafa a jikinta na wannan turaren. Thumma qalat, sannan sai ta ce, ita Ummu Habiba kenan, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma yi bi tayyibin min hajati ne, wallahi ba ni buƙatar wani abu turare, ba dai ina buƙatar turare ba ni shafa wannan turaren. A'a, gaira anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ala minbar, sai dai ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi akan minbari yana cewa, la yahillu li imratin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ga macen da ta yi imani da ranar alƙiyama, ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar alƙiyama, an tuhidda ala mayyitin fawqa salasi layali, ta zauna babu kwalliya, babu shafa turare, babu ado sama da kwana 3 don wani mutum ya mutu nata, kowane ne shi, illa ala zaujin, sai dai in mijinta ne ya mutu. To za ta zauna a wannan halin arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Ƙarar Zainab, Zainab zai ƙara cewa, ita dai wani ruwayar wannan hadisi, ta ce summa da khartu ala zauji ala Zainab bintu Jahshin radiyallahu anha, sannan kuma na fita na je wata rana na shiga wajen ɓangaren Zainab bintu Jahshin, ita ma matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce Zaid ya fara aure ya saki, manzo Allah ya aura ɗin nan, Zainab bintu Jahsh. Na shiga wajenta hina tuwaffa akhuha, lokacin da ɗan uwanta ya mutu. Fa.
Da arifu ɗayyibin, sai ta sa aka mata turare, fa masad minhu, sai naga ta shafa turaren. Thumma qalat, sannan sai ta ce: amma wallahi mali bi tayyibin min hajatin, amma wallahi wannan shafa turaren da ne ba dan ina da buƙatar turare na shafa shi ba. Ghayra anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ala minbar, sai dai ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kan minbari, yana cewa: la yahillu li imratin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ga wata mace ba da ta yi imani da Allah da ranar alƙiyama, an tuhidda ala mayyitin fawqa salasin layalin, ta yi wato ta kaba ko ta yi ta ƙi yin wanka ko ta ƙi yin kwalliya, ta ƙi shafa turare akan wani mutum da ya mutu a gare ta, kowane ne shi, fawqa salasat layalin, sama da layalin, sama da kwanaki 3, illa ala zawji arba'ata ashhurin wa ashara, sai dai in mijinta ne ya mutu, to yara ta zauna cikin wannan halin tana ta kabansa har wata 4 da kwana 10. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Sai babi mai lamba 355, babu tahrimil bai'il hadir libadi wa talqar rukban wal bay' ala bay' akhihi wal khidbati ala khidbatihi illa an ya'zana aw yurd. Wannan babin zai mana bayani tahrimil bai'il hadir libadi, wato haramcin ɗan gari ya je ya tare ɗan ƙauye kafin ya zo kasuwa, ya tare shi ya sayi abin da ya zo da shi. Ɗan gari ranar kasuwa ya tattara can kafin a shigo kasuwan ya tare hanya, da ɗan ƙauye ya zo da kaya ya tare ya sayi kafin a shigo kasuwa. Haramcin wannan. Watal rukban, da talan mahaya daga wasu wurare da za su shigo kasuwa, su shigo gari. Wal bayya ala bayya akhihi, kuma babin zai yi bayani akan haramcin mutum wani musulmi yana ciniki, ya fara ciniki bai gama ba, wani ya shiga cikin cinikin ya kama ciniki shi ma. Wal kidibati ala kidibati, ko wani ya neman aure ba a daidaita da shi ba ko ba a gama daidaita ba, shi ma wani ya zo shigo, shi ma yana cikin ya shiga neman auren. Illa an yi azina, sai dai in shi wanda yake neman auren ne suka tattauna ce ka ni ko ina son wancan, wallahi ne ni da wancan da ke neman auren ta, wallahi ni ma ina son ta, za ka bani dama izini da ni ma na shiga wajen neman nata. Sai ce a ni gaskiya na ba daga ba aure ba auren ta zan yi ba, nuna dai tattaunawa ne yake muna mutunci, kai ma ka iya shiga. To shikenan. Aure raddu ko ya ma fita. An Anas radiyallahu anhu qala نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيع الحاضر لباد وإن كان أخاه لأبيه وأمه، متفق عليه. Wannan hadisin daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ha Rasulullah sallam, manzo Allah sallam ya yi hani an yi bi alhadirul libadi, wanda yake ɗan gari ya tare ɗan ƙauye can bayan gari kafin a shigo kasuwa ya sayi abin da ya zo da shi. Ya ga dole kaji sai ya tara ya sayi. Ya ga an shigo da tumaki daga can kafin a kawo ya tara ya sayi. Ya ga an shigo da kayan abinci.